Baƙar Fura, babi na 14. Runtse idanuwansa ya yi, inda wasu hawaye masu zafi da shi kaɗai ya san dalilin fitowarsu suka sauko. Ofis ɗin gaba ɗaya ya ɗauki shiru, duk mai imani ya ji labarin Humaida sai ya tausaya mata, duk da ita ta jawo, amma kowane bawa bai haurewa ƙaddararsa. Tabbas wannan yana cikin kundin zanen littafin ƙaddararta, shi yasa hakan ya same ta. Muryar Sadiq suka ji, "Su waye su? Ki faɗa min su waye su da suka miki fyaɗe, kuma kin san su?" Bayan hannunta ta sa tare da goge hawayen kuncinta, hakan bai hana wasu sake saukowa ba. Cikin jan majina ta ce, "Hamisu ɗan gidan Malam Kalla shi ne ya fara keta mini haddi da cewa ya rama wulaƙancin da muka masa ni da yayana Sadiq lokacin da ya ce yana so na zai aure ni. Wai har dukansa ka yi, kuma ka ce ƙanwarka ba za ta auri ɗan shaye-shaye ba." Wani irin zarowa idanuwan Sadiq suka yi kafin ya jingina da garo cikin fitar hayyaci. Har yanzu ɗakin shiru bayan rubuce-rubuce da 'yan sanda da 'yan jaridu suka kuma duka muryarta suna ɗauka, haka bidiyonta. "Waye ɗayan?" Muryar Sadiq ta ratsa kunnuwanta. Ƙura masa ido ta yi ganin yadda jikinsa ya sanyaye, kuma yana jingine ne a jikin bango ofis ɗin, idanuwansa a rufe. Cikin sanyin murya da zubar hawaye masu zafi ta ce, Shi kuma daga wani ɗaki na ji yana tambayar Hamisu wai na suma. Tun daga waccan ranar ban ƙara jin muryarsa ba sai lokacin, inda Hamisu ya bashi amsa da ya zo shi ma ya kwasa na suma. Ni kuwa duk ina jin su, amma kam bana cikin hayyacina, sai dai ina jin komai kuma ina buɗe idanuwana. Fitowarsu da ganin fuskarsu da cikin hayyacina nake da firgitar da zan yi da yawa take, duk da haka sai da na ɗumauce. Shi kuwa cewa yayi dama ya daɗe yana sha'awata, yau ga ranar huce haushi ta zo. Haka shi ma ya yi min fiye da yadda Hamisu ya yi. Ta ƙarashe da sakin wani gigitaccen kuka ta zube jikin Adda. Wannan lokacin kuwa daga masu kuka sai masu goge hawaye. Adda da Humaida kuwa ƙanƙame juna suka yi suna kuka mai cin ruhi da gangar jiki. Sadiq ya ɗago da kansa da ke wani saga mishi ya ce, "Waye shi?" Humaida da tasowa ta yi ta tako har gaban Sadiq ta tsaya, kallon juna suke sosai. "Waye shi?" ya tambaye ta da ƙarfi har firgita ta yi. Ɗago kanta ta yi da ya yi ƙasa sakamakon ƙarar sautin muryarsa ta ce, "Tahir ne abokinka. Abokinka Tahir." Wata shaƙara ya kai mata yana jijjiga ta. "What? Humaida, kin san abin da kike faɗa kuwa? Tahir fa kika ce, ta ya za ki ce Tahir wanda muka taso tare, muka girma tare, rayuwar mu a tare ki ce shi ne?" Ba Sadiq ba, hatta Adda ta girgiza da jin sunan Tahir. Da ƙyar aka ƙwaci Humaida a hannun Sadiq. Cikin kuka ta ce, "Ku bar shi ya kashe ni, daman ni yanzu matatta ce, rayuwata ba ta da sauran wani amfani, amma ko ka yarda ko kar ka yarda Tahir ƙasurgumin ɗan ta'adda ne, kuma a gabana ya kashe mutane, sannan da za su dawo da ni ina jin suna faɗar cewa za su yi kidnapping ɗin Salma yayar Marwa, domin ya ce Hajiyar suna da kuɗi sosai, haka mijin Salma mai kuɗi ta aura, duk a tunaninsu na mutu ne, shi yasa ni ma na sake yin lambo kamar matacciya har zuwa lokacin da suka yasar da ni gefen titi suka gudu." Wayar Sadiq ce ta fara ƙara, yana dubawa lambar Marwa ce, da sauri ya ɗaga cikin kuka tana cewa, "Sadiq, an yi kidnapping ɗin Anty Salma, yanzu suka kira wai miliyan 50." It ya kasa kiran ya fara juyi, tabbas Sadiq na cikin tashin hankali. "Mai ya faru?" DSP ya tambayi Sadiq ya ce, "Ta tabbata sun ɗauki Salma." Gurin kowa shiru ya yi kafin DSP ya ce, "Yaushe ake samun Tahir a gida?" Hawaye na zubowa Sadiq ya ce, "Ko ɗazu ma mun haɗu da shi fa, kai duniya ina zaki da mu?" Salati kawai yake ganin kamar ya fita hayyacinsa ya sa Malam kama shi suka zauna. Malam ya kalli DSP ya ce, "Yanzu aiki ya rage gare ku, kun dai ji masu laifi." Gyaɗa kai ya yi tare da cewa, "Insha Allahu ta'addancin su ya kusan zama labari." Sosai suka yi wa Humaida godiya tare da addu'ar Allah ya ƙara mata lafiya, sannan suka musu rakiya har gidan Malam. Sadiq ya shiga tashin hankali sosai, me yasa Tahir zai faɗa ƙungiyar 'yan ta'adda?
Bayan daidai gwargwado yana samu tun kafin ya fara aiki, ai suna ɗinki kuma suna samun alkhairi da zai ishe su, tunda lokacin ba iyali ne da su ba, duk da shi ke ciyar da ahalinsa, amma ai bai rasa komai ba. Wani kuka ya sake yana tuna irin amintarsu, runtse ido yayi da ƙarfi tunowa da ya har da shi aka yi wa Humaida fyaɗe. Wasu hawaye masu zafi suka sauko masa cikin ƙaraji ya ce, "Tabbas ba zan rabu da kai ba Tahir, daman ashe kallon da nake maka daban wanda kake min daban. Tahir, Tahir, Tahir!" Ya kai naushi ga bango har sai da ya ji ciwo, hakan bai hana shi sake kai wani naushin ba. Tunani ya faɗa, tabbas Tahir bai taɓa masa jaje da ɓatan da Humaida ta yi ba. Ikon Allah, shi kuma wannan kes nasu Marwa ya sa ya manta bai faɗa wa Tahir Humaida ta dawo ba har ta yi zaman asibiti zuwa yanzu. Tabbas bai sani ba, wataƙil da ya zo ya ƙara sace ta. Ihsan da ahalin gidan sun gigita jin wannan yankan bayan, tabbas sun tausaya wa Tahir a fuska kamar ba zai iya aikatawa ba. Baba mace ce jikinta yayi tsanani, ana niyyar kai ta asibiti rai yayi halinsa. Allah sarki, rai baƙon duniya. Kaka ya ji mutuwar domin yana asibiti ba lafiya, haka ahalin gidan to ya za a yi, dukkan rai sai ya ɗanɗana. Haka aka yi zaman makoki, hukuma kuwa tuni ta yi ram da Tahir shi da Hamisu. Cikin sa'a aka same su tare an je ofis ɗin Tahir sai aka tarar da Hamisu ya kai masa ziyara. Ganinsa tare ya ƙara tabbatar da maganar Humaida, domin Sadiq ya san sam ba sa jituwa da Hamisu tun bayan bugun da ya masa akan nacewa Humaida da yake. Ranar da aka kama su tare Sadiq aka je Ranar da aka kama su tare da Sadiq aka je ranar kwana 4 da mutuwar Baba, ana faɗa musu akan abin da ake tuhumar su Tahir yayi ƙasa da kai. Sadiq ƙarasowa yayi har inda Tahir yake ya ce, "Ɗan uwa, ban taɓa tunanin ko da wasa zaka aikata hakan ba. Ka yi kuskure kuma ka cutar da rayuwarka da ta iyayenka. Ka bar baya da ƙura, kar ka manta da mahaifiyarka, ka ga ƙannenka, ka jefa rayuwarsu cikin haɗari. Sannan da ka ce min kana son Humaida, ni mai goya maka baya ne akan ka same ta. Ko a mafarki ban taɓa zaton zaka iya lalata rayuwar Humaida ba." Wasu hawaye masu zafi suka sauko wa Sadiq ya ci gaba da cewa, "Na gode da sakayyar da ka nuna min akan ƙanwata Tahir, amma ka sani ni mai kare martabar sauran ƙannenka ne da ka bari. Allah ya shirya masu zuciya irin taka." Yana gama faɗa ya juya da sauri yana kuka kamar yadda Tahir ya fashe da wani mugun kuka. Da haka aka tasa ƙeyarsu. Sosai ake bincike a kansu Hamisu da Tahir. Mahaifiyarsa jin abin da ya faru ta yi kuka kamar mai haka ƙannensa komi nasu shine yau gashi son zuciya ta sa sun yi rashin babban jigo a gare su, ba su da yadda za su yi. Jin bugu na yau daban na gobe daban, duk an sauya musu kamanni yasa suka ce za su tona inda sauran suke. Sosai jami'ai suka yi shiri inda gwamnati ta siyo ko makamai sosai suka sami kayan aiki. Runduna-runduna na sojoji da 'yan sanda ne suka kai farmaki a dajin tare da ɗan jagoransu Hamisu, an bar Tahir a tsare cikin tsaro. Cikin samun nasara da addu'ar da malamai da mutanen gari suka dinga akan abin, cikin hukuncin Allah jami'an tsaro suka yi nasara akan 'yan ta'adda, duk suka kama su, sannan suka fito da mutane kusan 200 da suka yi garkuwa da su, cikinsu har da Irfan. Sai dai sun riga shi sun sabauta shi, ko ya rayu to bai da wata mamora. Kama wa'innan ƙungiya ya girgiza mutanen Arewa, inda ko'ina maganar Humaida ake da tarihinta, wacce ita ce silar bankaɗar tona asirin wannan 'yan ta'adda. Kai tsaye kotu aka kai su domin yanke musu hukunci daidai da laifinsu, inda aka sallami mutanen da suka sato a ranar da aka kai su kotu ta yi daidai da ranar da aka dawo domin shari'ar su Alhaji Dauda ɗan jarida da kuma Alhaji Ibrahim. Nan aka fara fafatawa a shari'ar farko ta su Alhaji Ibrahim, inda aka kawo shaidu ƙwarara, su ma ɗayan ɓangaren sun kawo shaidunsu na bogi, amma sai ka rantse gaskiya ne. Shari'a fa ta ɗauki zafi, Alhaji Ibrahim sai sakin murmushi yake don.